A ya mai girma mai shari'a, ni nan da kake gani na kawo ƙarar wannan bawan Allah ne saboda matarsa ce ta haihu. Ya zo wurina ya karɓi bashin akuya wacce za a yi suna. To yanzu yaron yana nan yana yawo a gari, babu inda baya shiga da ƙafafunsa.
To shekara nawa kenan?
Eh, a yanzu dai shekara 5 ko 6.
Shekara 5 ko 6?
Eh.
To amma saboda kai don kana ɗan mara haƙuri, duk yawan shekarun nan a ce baka yafe ba.
Amma fa kuɗin nan kuɗina ne. A yanzu idan aka ɗauki kuɗin nan aka bani, ya ishe ni na yi wata ɗaya ina cin ɗan wake.
A kai ka ji mai ƙararka abin da yake zargi a kanka. Me za ka iya cewa?
Ya mai gida mai shari'a, ina ya mai girma mai shari'a.
Gani nan.
Kwarai da gaske maganar bawan ayyan nan da ya faɗa gaskiya ce, yana biya ta kuɗi kuma ba canye masa ne ba, kuma ban ce ba zan biya mishi ba. Ni ma akwai wanda nake bi bashi bai biya ni ba, amma in ya biya ni zan biya shi kuɗin sha.
A wane ne wannan da kake bi bashi?
Kaina da kaina nake bi bashi. Na yi kaina da kaina ya biya ni bashin da nake bi na, in biya sa yaƙi.
Na yi cases kala-kala amma ban taɓa haɗuwa da ɗan iska irin wannan ba. Ta ya za ka ce kana bin kanka bashi?
A na san yadda zan yi. Ai ban ni da shi. Na san me zan yi. Ni da na sulhunta Chadi da Isra'ila.
Man rage dai ya mai girma mai shari'a.
To Ibadan da Lokoja. Eh, ehen. Bisa latsi-latsin kwamfuta da na yi da kallon sikirin da kuma danne-dannen abubuwa da kuma inganci da na samu na takardun haihuwa da aka yi min a Bangladesh da kuma ziyarar farko da gyatumata ta kai lokacin ana da cikina a Mangoniya da kuma gyatumina da ya aikin ɗan agaji na ɗan Jama'atul Nasrul Islama da kuma wayewa da na samu saboda ƙasashen duniya babu inda ban shiga ba. A kanka kake bi bashi?
Ɓangaren nan na hagu na yake bin na dama. Na yi ya biya ni yaƙi. Ni kaina na gaji da abin da yake damun kaina. Na yi kaina ya biya ni kuɗin da nake bin kaina. In biya wannan bawan Allah in huta.
A abin da nake so da kai, a sama min irin sandunan nan guda tara.
Na gane ranka ya daɗe.
A nemo min gyatumammi raɗau tsofaffi masu ƙwari a jiki waɗanda suka iya casar dawa.
An gama.
Waɗanda aƙalla sun cashe motar dawa ta kai 2000. A ɗauki wannan bawan Allah a kai musu su yi ta rubɗarsa.
An gama.
Su yi ta dukansa, su yi ta ɗaga karsa har sai wancan tsagin da yake bi bashi ya yi zuciya ya biya mu kuɗin da muke biyarsa.
Haka za a yi.
Ya mai girma mai shari'a, ni ɗin za a doka?
Wanda kake bi bashi yana ina?
Kaina ne mana.
To shi za a duka.
To idan aka daki kaina, ai kaina za a daka.
To shi zai biya, ai wancan tsagin da ake bi bashi shine zai biya.
Ya mai girma mai shari'a, kaina zai biya kansa wannan ɓangaren kuɗin da ake bin sa.
To lallai da ya fi sauƙi.
Nawa ne kuɗinka? Kuɗina ₦3,000 ne da kuma kuɗin ruwa ₦9,000 saboda kuɗin ya daɗe.
Kai kai, ba ma kuɗin ruwa a nan.
Kawo su. Ba ma harkar kuɗin ruwa a nan, ka gane ko?
Yawwa, a bisa adalci da wannan kotu ta yi ƙoƙari matuƙa wurin ƙwato haƙƙinka, saboda haka karɓa, sai da safe.
A wayannan kuɗin ɗan wake za a siyo da su ne? Na ga kuɗin ₦1,000 ne.
Rashin haƙurinka da kace ba za ka yafe ba tun bayan shekara 5, to ga kuɗinka, don haka wannan kotu ta sallame ka. Yi nan.
To ina sauran kuɗin da ka karɓa a hannunsa?
Sauran kotu ta danne su.
An cinye min kuɗi? Iya abin da za ka iya bani kenan? Ka karɓi haƙƙina gabana kuma ka cinye. Ba matsala, akan bakin buzu zan kwana.
Kawo sauran in cinye sai ka ji daɗin kwana akan buzu don ubanka.
In ka iya ka kwana bisa rawanin buzu ma, ɓace.